Mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zama halitta daga cikin irin halittu da suke da girma a zukatanku. Su wai kafirai suna gani abun mamaki ne a cewa in an mutu za a sake dawo. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Wai kafirai har tara mutane suke suna ce ka ku jo ne abun mamaki, suna cewa wai wannan amrun ajib, mamaki ne a ce mutum ya mutu wai za a sake dawo da shi. To Allah madaukakin sarki ya ce fa sayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra. Kace da su wanda zai dawo da ku shine wanda ya kage ku, wanda ya fara tsara ku alhali ba tare da da an taɓa yin irin ku ba. Kafin Allah ya halittar Annabi Adam, Allah bai taɓa ya ga samfurin an taɓa yin wani abu mai suna bil adama ba, kuma ba a taɓa yin irinsa ba. Kawai sai Allah ya fara abunsa, mala'iku kawai sai suka ga yana halitta. Wannan abun sun san da ikon Allah, suka tsaya suna kallo. Allah ya ce da su inni khaliqun bashara. Ba kowa ne ba shi shawara ba, ba ɗan adam ne suka nemi suna so su zo into existence sai Allah ya yi su ba, ba wani ne rubuta wa Allah application yana so ya zo sai Allah ya zo da shi ba. Mutane ba su san ma akwai wannan kaunin ba, sai Allah kawai ya fara yin su shi da kansa. Wa bada ya fara da kansa khalqal insani min tin, kuma da kasa ya fara. Yace mala'iku kuna gani zan yi fa idan sawaituhu, har sai na gama daidaita shi. Wa nafakhtu fihi min ruhi, zan zo kuma in sa masa rai, za ku yayi motsi. Fa qawlu lahu sajidin, kawai kuma sa sujada. Shikenan suka bi, kowa sai dai ga abin da Allah yake. Ta yaya Allah zaka zo ka same ka a duniya haka kawai? Wannan duniyar baka san yaushe ta fara ba. To inda gaske ne kullum kana ta barazana za a yi, yaushe ne za a yi? Shine ma'anar wa yasta'jilu an yi. Shi da Allah ce kul ka ce da su asa an yakuna qariba, ai ta yi ma nan kusa ne gab da ku. Daga lokacin da Allah ya fara halitta zuwa yau, dan adam tun daga kan ranar dan annabi Adam ya fara taka kasarsa kafarsa a bayan ƙasa, ko ka ce tun daga ranar da Allah ya halicce shi zuwa yau shekara nawa ne? To ka kwatanta wannan za a ce saura shekara nawa, za ka ai ba yawa. Shi yasa Allah ya daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iktarabati sa'a, tashin kiyama ta kusa. Shi yasa ana turo mala'ika ya je ya kai wahayin farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da je annabuwa ne annabuwa ne, yau har an zo annabin ƙarshe, shikenan tashin kiyama ta zo kenan. Suna ce Allahu akbar qad qamatis sa'a, tashin kiyama ta tabbata shikenan. Allah madaukakin sarki ya ce yau mai yad'ukum, ranar da za a yi tashin kiyama ita ce ranar da Allah zai kira ku, fatastajibu, sai ku yi ta amsawa bihamdihi, cikin godiyarsa. Yau mai yad'ukum, Allah zai kira mutane, Allah zai sa mala'ika ne tashi ya kira, kira ɗaya kaɗai Allah zai muku daga ƙasa ku fito. Idan antum takhrujun, sai ka ga ku kuna ta fitowa. Shine yawma yad'ukum. Kuma fatastajibuna, za ku amsa, muhti'ina ila da, ku ta yin sauri zuwa wurin da inda aka kira ku, ku je ku taru, sai kuma a yi sakamako. Allah madaukakin sarki ya ce bihamdihi, za ku amsa da godiyarsa. Wasu malamai suka ce bi amrihi, za ku amsa da umarnin Allah, shine bihamdihi. Wasu suka ce bihamdihi, ku da kanku za ku Allah mun gode, Allah muna godiya gare ka, saboda a nan in ka ki godiyar Allah ka tashi kiyama kai kanka ka godiyar Allah ko ka ki ko kasu. Shine fatastajibuna bihamdihi. Saboda kana tashi ka ji ana subhanallahi wa bihamdihi, kai ma ka zaka fara, ko baka yarda ba ko ka yarda zaka ji kana yi. Wa tadhunnuna illa bistum illa qalila, kuma a nan za ku zaci cewa ko kuma za ku gane ashe nan kaɗan kuka zauna a duniya, ashe duniya kaɗan ce in ka kwatanta ta da nan. Saboda a duniya an zauna ana jira za a mutu, nan kuma an shigo kenan ba za a sake mutuwa ba, ashe baya kaɗan ne, gaba ne mai yawa.
Yasa gaba ta fi baya yawa. Kar ka ɓata gaba saboda baya ɗan kaɗan, da gaba kuma wanda yake matabbaci, madawwami, wanda baya yankewa. A cikin cewa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tun daga farkon waɗannan ayoyi dangane da kafirai da suke cewa idan mun mutu mun zama kasusuwa rududduggaggu, shin za a sake dawo da mu? Wannan yana nuna maka cewa ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da kafircin kafiri shine ya ƙi yarda ko kuma ya yi shakka akan tashin kiyama. Bal hum fi labsin min khalqin jadid. Shakka akan tashin kiyama kafirci, cewa ba za a yi tashin kiyama ba kafirci. Wannan kuma ɗaya daga cikin abin da kafirai ne a baya suka yi kafirci da shi, shine cewa Allah ba zai tashin kiyama ba. Abin da yasa suka ce Allah ba za a yi tashin kiyama ba, su a wurinsu manya-manyan abubuwan dalilai da suke sa a ta tashin kiyama ba guda biyu ne. Na farko, tsantsan kafirci da gangan ke ce kawai shi bai yadda ba ko ba zai yarda ba. Abu na biyu shine tsantsar jahilci. Jahilci kuma saboda abubuwa guda biyu: ko jahilci akan ilimin Allah da siffofinsa, ko jahilci akan ƙudurar Allah da ƙarfin ikonsa. Amma kafin mu zo kan wannan, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ƙaryata tashin kiyama ƙaryata Allah ne, kuma yana daga cikin abin da ya fi girma a wurin Allah, Allah ya magana ka ce ƙarya ne. Hadisi ne cikin Sahihul Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce: kazzabani Ibnu adama wa lam yakul lahu dhalik. Yau ɗan adam ni ne yake ƙaryata ni, amma bai kamata in yi magana ɗan adam ya ƙaryata ni ba. Wa shatamani wa lam yakul lahu dhalik. Kuma ɗan adam ya zage ni, kuma bai dace ɗan adam ya zage ni ba. Fa amma takdhibuhu iyaya, ka san menene ƙaryata ni da ɗan adam yayi? Fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani, shine mutum ya ce Allah ba zai dawo da ni ba bayan ya fare ni. Walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi, ni kuma sake halitta ai bai kai ba wata wahala bace a wurina tun da na yi ta farko. Wa amma shatmuhu iyaya, amma bil adama zagina da yake yi, ka ce eh wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, innahu la haqq, da gaske ne cewa za a yi tashin kiyama. Kuma antum bi mu'jizin, kuma ku ba za ku gajiyar da Allah a ce ya gagara ba, sai ya dawo da ku. Wuri na biyu shine faɗin Allah ta'ala: wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Allah ya ce kafirai suka ce wai tashin kiyama ba zai zo, babu tashin kiyama. Shine Allah ya ce qul bala, ka ce musu a ba haka ba ne, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, tashin kiyama za ta zo da gaske sai an yi. Wuri na uku shine za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi la tub'athunna. Kafirai suna riya wai ba za a tada su ba. Allah ya ce ka rantse musu, ka ce na rantse da Ubangiji na sai an tada ku a tashin kiyama. Kai daga jin wannan rantse-rantsen ka san ba maganar wasa ake yi. Don haka tashin kiyama da gaske za a yi. Kuma duk wanda bai yarda da za a yi tashin kiyama ba ya kafarta. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da kafirci shine mutum bai yarda da tashin kiyama ba. Wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Sai Allah ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim.
Wa ula'ika al-aghlalu fi a'naqihim wa ula'ika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ce in kana da wani abun mamaki a wurin mutanen nan, to abin da ya fi ban mamaki ba gashi nan shine cewa da suke wai za a yi tashin kiyama har za a sake dawo da mutane sabuwar halitta. Allah ce waɗannan sun kafirta ne da ubangijinsu, saboda kafirci kaɗai ke sa mutum ya karyata tashin kiyama. Misali na biyu inda Allah ya nuna mana ƙaryata tashin kiyama ko shakka akan tashin kiyama kafirci ne, shine abin da Allah ya gama na labarin mutanen nan guda biyu a cikin Suratul Kahf. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'ima. Ce ni ban ma bana ma da tabbas cewa za a yi tashin kiyama. Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta. Ashe kafirci ne. Ɗaya abokin muhawarar sai ce da shi, kafirci za ka yi da za ka kake cewa wai baka yarda, baka da tabbas da sakankan cewa za a yi tashin kiyama. Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan ma'wahum jahannamu kullama khabat zidnahum sa'ira dhalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idha kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Anan gaba can ƙarshen surar za mu ji wannan. Allah na ce sun kafirce saboda suna cewa za a yi tashin kiyama. Ashe shakka akan tashin kiyama da musu akan tashin kiyama kafirci. Mun fahimci wannan? To abin da yasa suke karyata tashin kiyama, kamar yadda muka ce a baya, shine su suna gani wato bayan tsananin kafirci sai kuma tsananin jahilci akan ƙudurar Allah. Shi mutum wai a tunaninsa idan ya tashi kiyasi akan Ubangiji sai ya kiyasi da kansa. Kai waye da za ka yi tunanin yin aikin Ubangiji kuma ka tuna kanka? Abin da suke dubawa shine idan mutum ya mutu, sai ka je bayan shekara da shekaru, daga farko za ka ga yana riɓewa. Wannan riɓewa da ke ina yake tafiya? Ƙasa yake zama ai. In ka zo ka buɗe sai ga ya zama ƙwarangwal, sai kashi. In ka ci gaba za ka kashin ma kuma ka zo ka daina gani. Haka haka har a zo a haka sai a gaba komi. To su a tunaninsu, ta yaya za a yi ɗan adam ya zama haka kuma ya sake dawowa? Kuna fahimta? Su a ganin su wannan da kamar wuya. Don haka shakka ce akan ƙudurar Allah. Na biyu kuma shakka ce akan ilimin Allah. Su suna gani idan aka haɗe da ƙasa ai an yayya mutse, ta yaya za ka yi ka dawo a kai? Ai za a samu confusion, in ka zo sai ka fito a wani. Saboda in aka har haɗa mutane aka kwakwaba kuma aka zo aka ce kowa ya fito, ai ta yiwu ka fita a jikin wani, wani ya fita a jikin wani, kuma aka zo aka ce za a yi hisabi sai aka daki wani akan laifin wani, ai abun bai yi ba. Sai suka ce kai, kawai ba za a yi ba ne. To wannan kuma shakka ce akan ilimin Allah wajen iya bambanta mutane. Shi yasa Allah ya ce bala, ka ga musu zan iya, qadirina ala an nusawwiya banana. Yace Allah zai iya daidaita har ma thumbprint ɗin mutum, ba ma wai mutum ɗin ba. Ina ce duk duniya kowa yana da thumbprint ɗinsa daban, ba wanda yake da iri na wani. To har thumbprint ɗinka da shi zaka tashi a ranar kiyama. Ba za a yi kuskure saboda ƙasa ta cinye mutanen duniya kaf, sai Allah ya tashi a manta ko a yi kuskure sai a ɗauki thumbprint ɗin wani ko zanen nan na jikin yatsarka sai ya zama an samu wani ba. Kowa in ya tashi thumbprint ɗinsa da shi zai tashi. Shine bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ta yaya ubangijin da yake da irin wannan ilimin za ka yi shakkar ba zai iya tashin kiyama ba? To wannan shine matsalar da suka samu akan karyata tashin kiyama, shakka akan kudurar Allah da kuma shakka akan ilimin Allah. Allah kuma ya ce iliminsa ya game komi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah yana sane da kowace halitta, don haka ba zai samu confusion ya ɗauki halittar wani ya kwaba da ta wani ba.
Qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Allah ya ce mun san duk abin da ƙasa ta ci, mun san yawansa, kuma za mu ce ta dawo da shi. Kuma muna da ma littafin da ya kiyaye komai, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Akwai littafin da ke da record ɗin kowa da komi. Baka taya za ka yi tunanin in ka tafi kawai magana ta kare? Babu wannan. Sannan Allah ya nuna mana ikonsa ba irin iko na ɗan adam ba ne ko na halittu, ballantana ka ce akwai inda zai gaza. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu? Bala wa huwa al-khallaqul alim. Allah ce yanzu wanda yake yayi da baya da ikon ya sake. Haka Allah madaukakin sarki ya ce bala qadirina ala an nusawiya, qadirina, muna da iko, za mu iya duk abin da muka ce za mu yi, za mu yi. Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi. Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai. Abu na gaba da zai nuna maka tabbacin tashin kiyama shine, yanzu idan Allah ya yi halitta kawai sai ce in muka mutu magana ta kare, ai ba hikima, ba wata hikima. Allah ko ya ce shi ba don wasa ya halicce mu kawai a gama sai a watse a duniya. Kai ka ce an kunna majigi ne, an tashi an watse, kowa ya tafi, me ya faru? Wasa aka yi, an gama wasa. A wannan duniya ta fi ƙarfin wasa. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna sa'ata la'atiya. Saboda gaske yasa na halicci sama da ƙasa, don haka dole sai an yi tashin kiyama. Kuma yanzu ɗan adam a tunaninsa sai ka shigo wannan a baka riga ka sa, su ba a ba su ba. Khalaqal insana allamahu bayan, a baka dama kana ta magana a gidan rediyo da rubutu da kana ta expressing kanka, an baka freedom of expression, su ba a ba su ba. Aka baka hankali, su ba a ba su ba. Aka baka kwamfuta, aka baka wacece, aka baka wacece, science and technology, su duk ba a ba su ba. Kuma kawai sai ka tafi a banza kamar yadda su za su tafi a banza, to su ba a banza za su tafi ba, ballan tana kai. Ba yadda za ka yi ka zo ka ci wannan duniya haka kawai kuma kawai ku watse. A'a. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Ba a banza na halicci sama da ƙasa ba. Zalika dhannu alladhina kafaru. Kafirai ne suke tsammani a banza aka yi su. Ba a banza ba ne. Fa wailul lil ladina kafaru minan nar. Kuma Allah madaukakin sarki ya tambaya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Wai yanzu kuna tsammani haka kawai don wasa muka halice ku? Wa annakum ilaina la turja'un. Kuma cewa ba za ku dawo ba. Kun tafi kenan. Allah ya halice ka, ka tafi duniya, ka gama cinyewa a duniyar, za ka kare, ba za ka dawo ba. Hawa. Yanzu don Allah, ko a cikin hankali kaɗai a bar mutum cewa in aka gama duniyar nan an ci an cinye, waɗanda suke ci a saman nan sun ci kuma ta kare kenan, ai wallahi sun cuce mu. Wallahi ba su isa ba, sai an matse sai ya dawo. Shikenan Allah ya zo a yi duniya a yi kashin dankali, ana danne wanda ake so, ana sa dokokin zalunci da ake so, ana karya wanda ake so. In ka yi da su su yi da kai, in baka yi da su ba su taka ka, su karya ka, su murɗe ka, su murguɗe ka. Kuma a ce haka kawai magana ta ƙare. Wa rabbi la tub'athunna. Wallahi ba haka ba ne, sai an dawo ranar tashin kiyama. Allah bai halittar duniya haka kawai a ƙare, magana ta ƙare, yadda yanzu ake nan haka za a tashi. Allah ba zai bar mu haka kawai ba wallahi. Sai an zo an sake dawowa, sai a maida mu duka, sai mu koma iri ɗaya, ba wani babba ba ƙarami, dukkan kun zama iri ɗaya, sai a yi bincike. Tabbas sai an yi bincike. Saboda haka wannan shi ke nuna maka hikimar ka gode ma Allah ba da ya zama za a yi tashin kiyama. Yanzu akwai wanda a cikin ku a rayuwarsa ba a taɓa cutansa ba? In akwai wata cutar da aka maka ka yafe, akwai wanda ba ka yafe ba wallahi. Akwai wanda wallahi ko an ce ka yafe, wallahi ba ka yafe ba. Ko a mumbarin Juma'a aka ce ka yafe, wallahi na san ba ka yafe ba.
Akwai wanda ko a wurin tafsiri aka ce ka yafe, wallahi ba ka yafe ba. Kuma wallahi akwai wanda ko sau 1000 aka ce yafe, ba zai yafe ba. Kuma wallahi sai an je an yi bincike a kai. Saboda haka tashin kiyama ba wasa bane. Allah ba zai bar a yi ta abubuwa haka kawai yana gani, waɗansu suna ta ci, waɗansu kuma ana cinye su, kuma haka kawai magana ta ƙare. Wallahi ba zai yi ba. Ko ta'addancin da ake yi kawai wa mutane, in aka ce a haka kawai duniya za ta tashi, ai ba hikima. Allah ko baya yin abu babu hikima. To darasinmu na ƙarshe shine Allah maɗaukakin sarki ya ce, yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi. Ranar da Allah zai kira ku sai ku amsa kiransa da godiya. Wa tadhunnuna illa labithtum illa qalila, kuma za ku zo kuna zaton ai ba ku zauna a duniya ba, ma aqamtum wa ma makastum fil hayati dunya wa hayatil barzakh illa qalilan, sai dan lokaci kaɗan kuka rayu a duniya da kuma rayuwar ku a kabari kafin a yi tashin kiyama. Wannan wurin yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko ita ce yadda mutum zai tashi a ranar kiyama, sai ya idan ya kwatanta tsayin abin da ke gabansa, sai ya ɗauka cewa abin da aka yi ɗan kaɗan ne, shi ne ma'anarsa, amma ya san da yawa aka yi. To amma saboda abin da ya gani a gabansa, kuma an ce masa ka zo kenan ba fita, a ce da shi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu, in za ku iya ku gudu, kaga ba gudu ba ja da baya. To wannan sai ya sa mutum ya gane ashe duk abin da aka yi a baya wasa ne, nan ne za a yi na gaske. Fasara ta biyu ita ce abin da ke nuna cewa wato idan mutum ya mutu, wannan wata fa'ida ce, ku tsaya ku ji ta da kyau. Duk mutumin da ya mutu fa shi kamar an riga an masa tashin kiyama ne, shi baya cikin system ɗin wannan duniya. Idan mutum ya mutu, yanzu lokacin da kake da rai kana amfani da agogo, rana tana fitowa ta faɗi, sai a ce yau, gobe ma ta sake, sai a ce gobe, jibi ta sai a ce jibi, haka za a yi ta yi kana kirgawa, an yi shekaran jiya, an yi jiya, ana yin yau, za a yi gobe, za a yi jibi ko? To wannan lissafin da masu rai ake yi, su masu wanda suka mutu ba jiya, ba yau, ba gobe, saboda za a kashe agogo a kansu, saboda haka su time zai tsaya cak. Kuna fahimta? Movement of time baya aiki idan mutum ya mutu. Wanda yake cikin wannan system ɗin na rayuwa shine wanda yake kan setin agogo, shi yake kan setin kalanda na a ce yau, sai a ce sati, sai a ce wata, sai a ce shekara, sai a ta kirgawa. Amma su waɗanda suka mutu sai a cire su a cikin system of time, sai a dakatar da lokacin su cak. Waka ranar da za a yi tashin kiyama, in aka sake dawo da su cikin rai, sai a jona da yanzu, sai ya zama kamar connection aka yi kawai. Su wannan tsakanin da aka yi duka kamar ba sa nan, da aka ba ma za su gane mutane a ranar kiyama. Za su zama kamar fa ba su rayu ba sai wani ɗan ɓangare na yini kawai. Ya ta'arafu na bainahum, sai su fara gane juna. Yanzu zamanin Annabi Nuhu shine manzan Allah na farko. Ina ce akwai mutane. Waɗannan mutanen a lokacin da suke raye, kamar yadda muke yanzu muke rayuwa haka suke. To amma sai Allah ya sa ruwa sai ya cinye su, sai suka mutu. To daga ran da suka mutu nan sai aka tsaida lokaci a kansu su yanzu. Yanzu shekara dubu nawa aka yi daga lokacin zuwa yau? Shi ne fa na farko cikin manzanni. Aka yi zamuna, aka yi zamuna, aka yi zamuna, aka yi ta har aka zo yau. Su yanzu suna can cikin ina? Suna cikin barzakh. To yanzu an shafe su ne a tarihi, sannan kuma an shafe su a system ɗin rayuwa. Don haka su tun da ba rayayyu ba ne, ba sa cikin wannan system ɗin na rayayyu. Ranar da aka zo tashin kiyama, ana yin tashin kiyama sai a ɗauko daga ran da suka mutu sai a jona shi da shi, sai zama kamar continuation. So yana tashi kawai sai gane abokinsa wanda da suka rayu a wancan lokacin tare, sai ta ganin mutane sai gane su, sai ya zama rayuwar ta zama sabuwa kamar ɗazu ne Shine ma'anan ka an lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Kai ka ce awa ɗaya ne aka yi, sai aka jona, sai su ci gaba. Yanzu duk wanda ya mutu, kar ku ɗauka yana gane yanzu ana damuna, ana rani, yanzu dare ne, rana ne, ana zamanin wane, wane zai yi tazarce, wane kan dole sai ya dungura. Su ba abin da ya dame su. Ba su ba su san wannan ba kwata-kwata, ba sa cikin wannan system ɗin. Saboda haka wani lokaci in mutum ya mutu, kai sai ka riƙa ce, ka yanzu muna ta jin daɗi, ina su wane, da suna nan da sun yi kaza. Shi bai ma san ana wannan ba, yanzu an batar da shi. Kuma idan ya tashi ba zai tuna da zamanin da yake tsakanin ba, sai dai ya tuna da baya. Yanzu idan ka yi bacci ƙarfe 2 na rana, sai ka tashi ƙarfe 3. Daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, an yi ƙarfe 2 da minti 10? Eh, an yi ƙarfe 2. Me ya faru a lokacin? Kana cikin system ɗin? Za ka iya tuna ƙarfe 2 da rabi me ya faru? Ina ce kana tashi ƙarfe 3 sai ga ya jonu da ƙarfe 2 ka na da. To haka za a yi an tashi a ranar kiyama. Shi ne ma'anar qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Mutum yana tashi sai ce, wa ya tada mu daga baccin mu? Saboda yadda ka san kana bacci, yanzu duk waɗanda suka mutu su ba su san ko kawai sun ji ɗin sai suka ɓata a cikin system. To shine abin da Allah yake cewa wa tazunnuna in labistum illa qalila, sai ku rinka ji ashe dama ba ku zauna ba sai ɗan lokaci ɗan ƙanƙani. Kuna fahimta ko? Wannan shine yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake yi da halitta idan mutum ya mutu. Wannan kuma shi zai nuna maka ka tsaya ka yi iya abin da za ka iya a wannan rayuwar kafin ka mutu. Wallahi kana mutuwa an shafe ka kenan a tarihi kwata-kwata. Su mutanen duniya su manta ka, system ma ya manta ka. Don haka ɗan abin da ka samu ka ƙara, kana tashi za a jona wancan lokacin ne da wannan rayuwar. Shi yasa kawai in mutum ya tashi sai ka ji mutum yana kwatanta cewa ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Mutum sai ga kamar gaba ɗaya fa safiya ne ma duk aka yi kawai, ko kuma zuwa hantsi ne an gama, saboda yanzu ya tashi ya manta da cewa duk shekarun nan da aka yi. Abin da zai ƙara fitar maka da wannan fili shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana akwai mutumin da Allah ya taɓa kashe shi sai ya ce tashi. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Wani ne ya zo yana tafiya sai ya ce, ka wannan gari yanda ya rudan da yanda ya kaca kaca, duk mutane sun mutu, an fasa ko ina, wuri ya zama kufai. Yanzu ka Allah zai iya dawo da nan? Sai Allah ce mutu, sai ya mutu. Da shi da jakinsa da abincin guzurinsa dukan suna wurin. Sai Allah ya riƙe su ya ce kar su ɓaci. Shi ma yana wurin sai da aka yi shekara 100. Sai Allah ya ce tashi. Shekara nawa? 100. Yana tashi sai Allah ce kam labista, yanzu daga lokacin da ka mutu zuwa yanzu ya kai nawa a lokaci? Sai ce qala labistu yawman aw ba'da yawm. Ina gani kamar na wuni, kai anya ya kai wuni kuwa? Kuna fahimta me yasa? Saboda an cire shi a system. Wannan shekara 100 kamar ba a yi ba ne. Ba karen da ya tashi kamar continuation ne from ɗazu. Ba ku misali na biyu, Ashabul Kahfi. Shekara nawa suka yi suna bacci? Shekara 300 da nawa? Da tara. Summa ba'athnahum, sai Allah ya ce ku tashi. Suna tashi sai suka fara tambayar juna, suka ce kam labistu, kuna gani daga shigan mu zuwa yanzu nawa ne? Shekara nawa suka yi? 300 ba da tara. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Sai suka ce ko wuni ko bai gama kai wuni ba. To haka za a yi a ranar tashin kiyama. Don haka in ka mutu ka fita a system, ana shigowa kawai sai ka ga kamar an jona ne. Don haka yadda ka ga idan an yi bacci ake farkawa, wallahi haka idan an mutu za a dawo. Allah da ya farkar da kai daga bacci ba tare da wahala ba, haka zai farkar da kai daga mutuwa ba tare da wahala ba. Wa huwa ahwanu alayhi, ya fi komai sauƙi a wurin Allah. Allah Ka sa mu cika da imani. Allah, ka sadar da mu cikin bayinka nagartattu. Allah, ka tayar da mu a cikin bayinka nagartattu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.